Ga alkali Malam Abubakar Salihu ya shigo, barin tona mai asiri.
Subhanallah.
Shi ya neme ni.
Yawa.
Ni ma na bashi goyon baya akan ya tashi ya tafi Jos wajen shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ya roƙa mana alfarmar a banne a gida wannan shekarar.
Allahu Akbar.
Wallahi haka muka yi.
Saka da alheri.
Kuma bisa ikon Allah, kafin mu shirya ranar da zai tafin, kawai sai ga shi malam ya tabbatar da cewa bana a nan gida zan yi tafsiri.
Allahu Akbar.
Kuma da Allah ya nufa muka haɗu da shi malam, da yake yana da wata irin ɗabi'a mai kyau ta shugabanci na tausaya ma waɗanda suke ƙarƙashin shi, sai ya tambaye ni, "A jikinka?" Na ce, "Akaramakallahu, da sauƙi." Ya ce, "Kan yanda na ga yanayin jikinka wannan shekarar, na nemi cewa ka zauna a gida kai tafsiri."
Allahu Akbar.
To ina jin bayan ya yi wannan, sai dubi irin su alkali Malam Abubakar da suke da jini a jika, ya ce su ɗan tafi nesa, su je su kai saƙon Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi
sallallahu alaihi wasallam. Shi ma malam ɗin, ikon Allah, shekaran jiya wata gayyata ta zo mai daga Rwanda. Za a je a yi taron manyan malamai na duniya akan tattauna hidimomi na addinin Musulunci. Ɗazu suka tashi daga Lagos zuwa ƙasar. Muna roƙa mashi Allah, Allah ya kai su lafiya kuma ya dawo da su lafiya.
Amin.